Malam, faɗa min cikakken sunanka.
Sunana Isa Sani Anka.
A wace jiha kake?
Jiha Zamfara, garin Gusau.
A ga ka a wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa reshen jihar Zamfara wadda take cikin garin Gusau, mai mazanni a Dole Kambar Plaza. Me ya kawo ka a wannan ofishi?
Na kawo ƙara ne na a ɗiban man haƙina akan wani mai suna Bello Dawa. Ina ta haya zan je kai caji da ni da abokina, kawai yana cin min, kawai ya ce ga yanan da shi ciki, kawai an ka kama buguna da gorori har na ta hayaci na, ban san ni suma, ban san inda nake ba. Kuma da ƙarshe an ka je an kai ni an ka tsare ni har tsawon kwana 2. To shine kuma an ka zo an ka gano ban yi ba, ya ce na je attack in zan ji mai, kuma ban yi ba. An gano kuma an sakan. To shine sai ni zo nan ofis ɗin ni kawo ƙara ran a ɗiban man haƙina.
Kamar wani irin attack kun ka kai mai wanda yake cewa yake zargin kun kai mai attack, kamar wani iri kenan?
Ya ce mun kai attack za mu kashe shi. Kuma ni ina ta haya da rana, kawai ya ce ga yanan shi ne, kawai an ka ci gaba da buguna. Kuma ɗan shiyan mu ne, kuma 'yan shiyan mu ne, kuma ni na gansu da makamai, amma ban tsaya ba tun da dai menene, ni na san ba wani abu tsakanina da su, ina ta tahiya ta tun da ni na san ban yi laifin komi ba. Kawai an ka ci gaba da buguna.
Ok, shi a dalilin da yasa ka zo wannan ofishi?
Shi yasa, shi a dalilin da yasa da an mun ka hito station yanzu ni zo nan ne ran a ɗiban ma haƙi.
A ko akwai wani rauni da an kai ma ne?
Eh, nan an ji min ga kai, an min ɗinki, sannan nan ne an ji min da manjagara ga kai nan ne, nan cikin kai nan, sannan nan ga ƙafafu na an jijji min nan har ga cinya nan ne, ga gaba an ji min, gaba ya ma nan da an ji min.
To wannan abu da nake gani a taguwarka, menene shiya?
Jini ne.
Ok, jinin da an ka sare ka ne dai sai
Jinin da an ka ta buguna ne da komi shi ne.
To yanzu me kake so wannan ofishi ya yi ma ne?
Ina son a ɗiban man haƙina, human right ta ɗiban man haƙina, mai adalci da ɗiban man haƙina.
Masha Allah. A malam, faɗa min cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Chairman, ga wani bawan Allah ne ya zo ofishinmu na kare haƙƙin ɗan adam ɗauke da rauni da kansa, kuma riga ta ga ta ɗauke da jini, wanda da muka tambaye shi ce wasu ɓata gari ne suka yi mai wannan aika-aikan. Shin ko me za ku cewa akan wannan aika-aikan da an kama wannan yaro?
So dama abun da ya kai mu halin da muke ciki yanzu shine ramuwar gayya. Da shari'a da doka sun haramta ramuwar gayya. Duk da mutum ya ɓace ka, shari'a da doka ta hana kai ma ka zage shi. Akwai hukuma ta 'yan sanda, akwai civil defense, ga hukumomi nan daban-daban a jihar Zamfara, ga kotu. So wannan zargi yake, zargin shi ne yake cewa wai da shi an ka tai za a sara ne. To in ma da shi an ka tai gane, me ya kamata? A kame shi a ba 'yan sanda, amma ba a ɗauki mataki a ce a sassare shi ba, shi ma a kashe shi. To an te gida ne a kashe shi misali, ba kashe shi ba taɓa shi ba, Allah ya tona asiri. To ya kama ne ya ce da shi ciki shi ya kashe shi, wannan daidai ne? So ina kira ga mutanen jihar Zamfara mu sa jin tsoron Allah, mu sani mu fa musulmi ne fa. Kana jiha ce wadda aka fara kaddamar da shari'ar musulunci a cikinta. Mu koma mu kalli ina mun ka hito, mu ɗiyan su wane ne, ya an kai an kai mu, ina an halice mu. So mu sani Allah subhanahu ta'ala ya ce idan musiba ta yawa mu yawaita qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan musibobi ne ke faruwa a jihar Zamfara. Muna kira ga mutanen jihar Zamfara mu zan masu bin doka da oda, kuma insha Allah za mu dibi wannan matsala, za mu shiga cikinta, za mu kula, za mu tabbatar da adalci kowane ɓangare insha Allah. Kuma dukkan masu neman mu a jihar Zamfara suna tuntuɓar mu a Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma ta nambar mu 08132494755. Muna godiya bisa ga gudunmuwa da jami'ai suke bamu a jihar Zamfara da kuma ƙasashen duniya suke bamu a jihar Zamfara, da shawarori da addu'o'i na musamman, da kuma ba da tallafi na gudanar da ayyuka, da kuma haɗin kan da ake bamu na mutunta aikinmu da yaba aikinmu. Ana tururuwa wajen mu ba dare ba rana, muna ba mutane agaji. Assalamu alaikum.